Gwamnatin jihar Kano ta umarci a rufe dukkan gidajen gala. Mai shari'a a Abuja ta ce za ta umarci sojoji su kama Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya. Aliko Dangote ya yi hasashen ɗagawar darajar Naira a shekarar 2026. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta bayar da umarnin rufe dukkan wuraren wasanni a faɗin jihar, ciki har da wuraren taro da gidajen gala. Hukumar ta ce an ɗauki wannan mataki ne domin baiwa al'umma damar gudanar da azumi da ibadunsu cikin kwanciyar hankali. Ta kuma bayyana cewa za a sanar da ranar buɗe su musamman don bukukuwan sallah a lokacin da ya dace. Sannan ta yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su bi wannan umarni. Ministan Abuja Nyesom Wike ya caccaki tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi kan halartar zanga-zangar da ya yi tare da ɗansa likita. Wike ya bayyana haka ne yayin gabatar da jawabi a wajen wani taro a Abuja, inda ya yi ba'a ga ikirarin Amaechi cewa ya kai ɗansa wurin zanga-zangar ne domin bayar da agajin gaggawa idan wani ya faɗi. A cewar Wike, ɗansa likitan bai zo da kayan aikin likitanci ko motar asibiti ba, don haka bai ga ma'anar dalilin shi na zuwa wurin zanga-zangar ba. Mai shari'a a babbar kotun da ke Abuja Binta Nyako ta bayyana cewa za ta umarci shugaban sojin Najeriya ya kama Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun bisa zargin ƙin bin umarnin kotu. Gargaɗin ya biyo bayan zargin cewa IGP Egbetokun bai aiwatar da hukuncin da kotu ta yanke a watan Satumba 2025 ba, wanda ya umarce shi ya gabatar da jami'an da ake zargi da sace John Anozie a shekarar 2017 tare da fayil-fayil na shari'ar. Matar mutumin Nnenna Anozie ce ta shigar da ƙarar bijirewa umarnin kotun. Sai dai mai shari'ar ta ba ɓangarorin biyu damar sasanci a ofishinta domin a nemo mafita tare da ɗage sauraron ƙarar zuwa 23 ga watan Afrilun 2026. Sanannen ɗan kasuwa a Afirka Aliko Dangote ya ce ana sa ran darajar Naira za ta iya ɗagawa zuwa kusan 1,100 kan dala ɗaya a shekarar 2026 idan sauye-sauyen tattalin arziki da rage dogaro da shigo da kaya daga waje suka ci gaba da yin aiki yadda ya kamata. Dangote ya faɗi hakan ne a lokacin ƙaddamar da wani shiri kan masana'antu na shekarar 2025, inda ya jaddada muhimmancin ƙarfafa samar da kayayyaki a cikin gida domin rage buƙatar dala daga waje. Ya bayyana cewa farfaɗowar naira da ake gani a 'yan makonnin nan na da alaƙa da manufofin gwamnati na ƙarfafa masana'antu da kuma rage shigo da kayayyaki, musamman man fetur da wasu muhimman kayan. Rahotanni na nuna cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Bukayo Saka zai zama ɗan wasan da ya fi kowa karɓar albashi a kulob ɗin. Fabrizio Romano ya rawaito cewa ana sa ran Saka zai riƙa karɓar fiye da fan 300,000 a kowane mako, wanda hakan zai sanya shi a saman jerin 'yan wasa a Arsenal da ya fi albashi. Wannan mataki na nuni da irin muhimmancin da kulob ɗin ke baiwa Saka, ganin rawar da yake takawa wajen nasarorin ƙungiyar a 'yan shekarun nan. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanun su da aka rigaya aka saurara. Gwamnatin jihar Kano ta umarci a rufe dukkan gidajen gala. Mai shari'a Abuja ta ce za ta umarci sojoji su kama Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya. Aliko Dangote ya yi hasashen ɗagawar darajar Naira a shekarar 2026. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.